Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A wancan lokacin, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Akram ya samu lafiya, inda kuma har aka canja mai ɗaki, Amir yana tare da shi, inda ya kira wayar Safina ya ji ta a kashe. Yana gwadawa a haka har bacci ya ɗauke shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Safina suna isa ƙasar da ko sunanta bai sani ba suka fito daga jirgin, aka ta sakeyarsu zuwa cikin wata haɗaɗɗiyar mota mai tsada, aka wuce da su cikin garin. Sun yi tafiya mai nisa sosai kafin suka isa ainihin birnin ƙasar wajen ƙarfe 8 na dare. Aka shiga da su wani katafaren gidan sama mai tsayi wanda ya kai kusan hawa 10. A hawa na biyar aka dire su cikin wani yalwataccen ɗaki mai ɗauke da falo da ɗaki biyu a ciki. Suka zauna a tsakiyar ɗakin kan kafet. Laila ta sa samarin nan suka kwance musu fuska suka shiga kalle-kallen inda suke. Daga gani wannan aljannar duniya ce, domin falon ya tsaru matuƙa. Laila ta kalle su a taƙaice ta soma yi musu bayani. Yanzu an zo gabar da za ku riƙa magana da junanku. Ke Sadiya da Safuna, ku dawo nan gefe. Ke ma Juliet da Jamila, ku koma nan gefe. Ba musu suka bi umarninta. Ta ci gaba da cewa, Safuna, daga yanzu sunanki ya koma S1. Sadiya, ke kuma S2. Ɗakin ku shine wancan na farko wanda aka sanya S2. Ke kuma Juliet kin koma J1. Jamila kuma J2. Ɗakin ku shine na biyu wanda aka manna J2. Da wannan sunan za ku riƙa amfani. In kun shiga za ku ga kaya kala-kala a cikin wardrobe. An raba gida biyu, kowane side an manna sunan mai kayan. Banda faɗa ko yi wa juna mugunta. Ku yi sana'ar da ta kawo ku. Daga yanzu kar ku ƙara sanya rai cewar za ku koma Najeriya. Kun bar ta kenan har abada. Domin mun riga da mun saye ku, mun yi muku takardar shaidar zama 'yan wannan ƙasar. Na haka ku tashi ku wuce. Duk abin da aka yi muku umarni, ba na son musu da gaddama. Dan duk wanda ya ce zai yi taurin kai, jikinsa ne zai gaya mishi. Dukansu kuka suka barke da shi, barin Safina da har sautin kukanta ya fito fili. Ba karamar firgita ta yi da zancen matar da cewar an saida su ba. Kina Hajiya sai da ni ta yi? Dama ba san Allah da Annabi take yin ba. Na shiga uku. Yanzu ba ni ba su Munira kenan. Yaushe zan zama mai yanci? Yaushe rayuwa za ta yi min daɗi ne? Yanzu shikenan sun raba ni da mahaifata? Ina, wallahi ba zai yiwu ba, dole ne na koma. In ko ba haka ba, na gwammaci mutuwa da na rayu a ƙasar da ba tawa ba. Duk wannan maganar a zuci ta yi, wanda ya sa kukanta ya tsananta. Sauran duk sun tashi sun wuce zuwa ɗakin su, ita ko tana nan tsugune tana karanta wasiƙar jaki. Saukar bulalar da ta ji a jikinta ne sa ta zabura ta miƙe tana ƙara sautin kukanta. Da ƙarfi ta ce, Allah ya isa, insha Allahu ba za ku gama da duniya lafiya ba. Yanda kuka raba ni da mahaifata, wallahi kuma sai na zama sanadin yankewar farin cikin ku. Saukar marar da ta ji a kuncinta ne dakatar da ita daga maganar. Ido cike da hawaye ta ɗago tana kallon Laila, wacce ita ma kallon ta take cike da tsana. Na kula ke yarinya ce mai taurin kai, to bari ki ji, wallahi sai na sanya an ladabtar da ke. Wannan tsinannen bakin naki sai ya mutu. Shegiya mara galihu, bace min da gani. Safina ta juya ta nufi ɗakin da aka ce nasu ne cike da ƙonar rai. Ci take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu ta huta da wannan baƙar rayuwar. Kwada ta shiga ɗakin ta samu Sadiya tana wanka. Sai ta zauna gefen gado tana ƙara sakin wani kukan wanda ba za ta iya hana kanta ba. Sai da ta mai isar ta har sai da Sadiya ta fito, sannan ta miƙe ta shiga. Ba ɓata lokaci ta fito ɗaure da alwala. Ɓangaren kayan da aka sanya S1 ta nufa, ta shiga bincika wanda za ta sanya. Sai dai gaba ɗaya babu kayan arziki a ciki. Wanda ta cire ma sun fi mutunci fiye da na ciki. Haka ta lalubo wata riga ta sanya wacce ba za ta wuce rabin cinya ba. Ta maida dogon wandon da ta cire, ta ɗauko wata riga ta yane kanta. Ta kintaci gabas ta fara gabatar da sallah da ramakon wanda ake binta. Sadiya tana gefe tana kallon ta, wanda ita gaba ɗaya ma ta manta rabon da ta yi sallah tun barowar ta Kaduna. Safina ta yi da ta da gefen gadon ta zauna, a sannan ne Sadiya ta dafa kafaɗarta ta ce, Lokacin da muke wancan gidan an gargaɗe mu da in muka sake muka yi magana da junanmu a bakin ranmu. Shi yasa kika ga babu wanda ya kula ki, kamar yadda kika tsinci kanki a sabuwar rayuwa, ni ma haka na samu kaina. Alhaji Ya'u shine sanadin barowa ta ƙauyen mu Birnin Gwari. Alhaji Ya'u yana da gidan gona a garinmu. Yawan zuwan da yake yi ne ya saba da mahaifina, wanda daga bisani ya nemi da a bashi aure na. Babbana bai musa ba, ganin zan koma birni na yi rayuwa mai kyau, sannan zan yi boko da na daɗe ina son yi. Shekaru na 17 mutane suna ta surutun babba ya ƙi aurar da ni da wuri. Hakan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ya aura min Alhaji. Ko da zancen ya zo guna na yi murna sosai. A cikin wata guda aka yi aurena da Alhaji, ya ɗauko ni daga ni sai kayana ya kawo ni garin Kaduna. Bai yarda an rako mu ba da cewar makaranta zai kai ni, daga baya zai zo ya ɗauki su babbana. Su zo su ga gidana. Ya sa ni a wata makaranta ta yaƙi da jahilci. Na wata 5 cikin ikon Allah na soma gane karatu. Sai ya maida ni makarantar koyon Turanci na wata 3. Cikin ikon Allah na zo na iya. Tsawon watannin nan ban leƙa gida ba, su ma ba su zo ba, sai dai muna waya. Dan ya siya min waya. Wannan ya sa hankalinmu duk ya kwanta da iyayena saboda sun ji ina rayuwar jin daɗi. Wata mu'amala ta aure bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Cikin satin da ya gabata ne ya zo min da maganar za mu ƙasar Germany, na shirya kayana. Murna sosai na yi muka taho Abuja. A nan na haɗu da Jamila da Juliet wanda gaba ɗaya za mu tafi. Na so tambayarsa su suwaye amma ban samu fuskar yi ba. Sai na tsuke bakina ne shiru. Har muka shiga jirgi muka taho. Kamar yadda aka zo da ke aka sanya ki a ɗakin nan, kuma haka aka zo aka yi mana. Duk abin da muka zo da shi aka ƙwace, aka yi mana gargaɗin muka yi magana da juna a bakin ranmu. Kin ji labari na a taƙaice, da fatan za mu haɗu mu amshi ƙaddarar da ta same mu. Dan ina ji da wuya mu koma ƙasar mu tunda kin ji mai Laila ta ce. Safina ta nisa tare da share hawayenta ta kamo hannun Sadiya ta ce, "Kar ki karai, insha Allahu za mu koma ƙasar mu domin Allah baya zalunci kuma baya son mai yin sa. Ya kuma gargaɗe mu da kar mu yi zalunci. Insha Allahu za mu koma gida. Addu'a za mu jajirce wajen tare da yin ibada. Na kula tun a Germany ban ga kun yi sallah ba, kuma wannan babban sakaci ne. Duk matsatsin da muke ciki kar mu yi wasa da bauta Allah, domin duk wanda ya bar Allah to shi ma zai bar shi." Gaskiya ne, amma abin da ya hana mu yin sallah saboda kayan da muke sawa ba sa rufe jikinmu. Ni baki ga inda nake maleji da kayana ba ne, ke ma haka zaki riƙa yi saboda Allah da niyya. Saboda Allah da zuciya yake kallon mu ba da kaya ba, saboda haka haka za mu riƙa yi. Gaskiya ne, Allah ya shige mana gaba. Sai ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta kamar yadda Safina ta sirta jikinta ta shiga gabatar da sallah. Kafin ta idar sai ga Laila ta shigo. Ko da ta ga Sadiya tana sallah, guntun tsaki ta ja tana tsaye har ta idar. Sannan ta sa suka cire wandon da ke jikinsu, suka sanya ɗan ƙaramin gajeren wando ta saka ƙeyarsu suka fito, suka samu Jamila su ma da irin tasu shigar. Suka sauko zuwa ƙasa. Mutanen da suka gani sun yi matuƙar girgiza saboda wurin cike yake da maza da mata 'yan ƙasar, sai sheƙe ayar suke, da alama gidan hotel ne ko kuma mahaɗar 'yan iska. Haka kowace aka sanya cikin wata mota daban-daban aka wuce da su zuwa wani wajen. Kowace ƙirjinta sai dukan uku uku suke. Suna karanto addu'a tsari a zuciya. Kowace an kai ta wani gida an danka su wajen wanda suka buƙace su. Ana aka gabatar musu da abinci. Sadiya ta ci sosai ta sha wani drink wanda ya sa ta barci ya ɗauke ta. Daga bisani wani tsohon bature ya fito ya kama ta ya kai ta ciki. Nan ya kwanta da ita. Kusan Juliet da Jamila su ma hakan ta faru da su. Sai dai su dama ba 'yan mata ba ne kamar Safina da Sadiya. Safina kuwa wani gida aka kai ta mai shegen kyau, aka dire ta a wani falo. Ta zauna, wani balarabin matashin saurayi ya fito daga wani sashi ya isa gare ta yana murmushi, ya zauna gefenta tare da kamo hannunta. Cikin Larabci ya ce, "Ki saki jikinki da ni saboda ina son ki." Safina ta yi banza da shi duk da ta ji abin da ya ce, don tana jin Larabci, mai ruwa ne kawai yake ɗan yi mata wuya. Tebul ya jawo ya shiga bata abinci, bata yi musu ba, ta amsa tana ci. Haka har ta ci ta ƙoshi. Lokacin da ya ɗauko drink ne zai bata, ta kawar da kai, ta ɗauki robar ruwa ta kafa baki ta sha.
Sai da ya ishe ta kana ta ajiye ta yi gyatsa sai ta miƙe. Arman shi ma miƙewa ya zaro wani cingom ya sanya mata a baki. Da sauri ta furzar ta tsaya tana kallon sa. Cikin harshen Turanci ta ce, "Me kake buƙata da ni? Ni zan koma gida." Murmushi ya zai kamo ta, ta saurin ja da baya. "Kar ka taɓa ni," ta ce a tsawace. Abin ya ba Arman mamaki, amma sai ya dake ya isa gare ta ya finciko hannunta zai tata zuwa ciki yana faɗar, "Sai na kwanta da ke, ko kin ki ko kin so, ba zan yi asarar kuɗina ba." Yana magana cikin harshen Larabci. Saboda tana jin zancen sa sai ta yi matuƙar firgita. Ta zari kofin gilas da ke ajiye saman dining ɗin da za su wuce. Ta wani yunƙuri ta buga masa a kanan take ya sake ta ya dafe kansa yana ihu. Tana ganin haka ta ruga waje da gudu. Kankace kwabo security sun zagaye ta. Sai ta durƙushe a ƙasa ta saki wani irin gigitaccen kuka. Ɗaya daga cikin securities ɗin ne ya daga mata tsawa. Dole ya sa ta yi tsit saboda firgita da ta yi. Ɗaya daga ciki ya bincike hannunta ya ja ta zuwa jikin wani ɗaki ya sa ta ciki ya kulle. Sannan ya koma bakin aikinsa. Arman ya kira asibiti, ba bata lokaci aka turo likita ta zo ta wanke mishi ciwon da ya ji tare da bashi magani. Sannan ta tafi. Saboda kuwa a takura ta kwana a wannan ɗakin cike da tashin hankali. Bacci barawo ne sace ta cikin kuncin zuciya. Ɓangaren Sadiya duk a cikin daren aka maida su gida. Kowace ta ji da jinyar jikinta, musamman Sadiya da aka ketawa haddi ta kuka har sai da muryarta ta rishe kafin ta iya yin shiru. Ta fara tunanin taimakawa kanta. Ta gasa jikinta da ruwan zafi ta yi wanka, sannan ta fito ta faɗa gado. Nan da nan bacci ya awon gaba da ita, tana sauke ajiyar zuciya. Su Jamila ma wanka suka yi suka bi lafiyar gado. Jamila ta kasance marainiya, mahaifinta ya rasu, hakan yasa ta samu lasisin lalacewa. Yar Kaduna ce da ke unguwar Rigasa. Alhaji Yawo abokin harkar ta ne, shine yake biya mata kuɗin makaranta. Ya kama mata ɗaki a wajen makaranta inda suke sheke ayarsu. Jamila ba ta jin maganar kowa, babu kuma wanda ya isa yawa tsawatar mata sai abin da ranta yake so take aiwatarwa. Tunda Alhaji ya ce mata ta shirya za ta raka shi Germany, jiki yana rawa ta amince suka wuce Abuja. A nan suka haɗu da su Sadiya. Yanzu gashi ya yasar da rayuwarta ya saida ta. Ba ta da wata mafita sai dai ta kama sana'ar da ta saba yi domin tara kuɗin komawa Najeriya. Juliet kuwa tana aiki ne a wani restaurant inda Alhaji Ya'u yake cin abinci a gurin. Sun saba sosai daga ita da shi har ya furta yana son ta zai aure ta. Bata ji ba ta amince domin burinta bai wuce ta auri mai kuɗi ba. Sai dai matsala guda, shi musulmi ne ita kuma Kiristan. Hakan yasa ta same shi da zancen. Alhaji ya nuna mata ba shi da matsala da hakan, zai bar ta ta yi addininta, shi ma ya yi nashi. Hakan yasa ta saki jiki da shi har ta shigar da maganar su wajen iyayenta, inda su kuma suka nuna rashin amincewarsu. Juliet ta di yanda za ta fahimtar da iyayenta su yarda, amma suka ƙi. Dole ya sa ta yarda da za ta ba Alhaji Ya'u don su yi auren su. Alhaji ya ji daɗin hukuncin da ta yanke, don haka ya ce ta shirya za su je Germany tare, in sun dawo sai su yi auren su. Juliet babu gardama ta amince ta shirya ta biyo Alhaji Ya'u zuwa Abuja. A nan ta haɗu da su Sadiya. Wannan shine mafarin labarin su da yanda suka tsinci kansu a ƙasar da ba tasu ba domin san abin duniya. Washe gari wannan security ɗin ya zo ya tasa ƙeyar Safina zuwa falon Arman. Ta same shi cikin farar jallabiya yana shan kofi. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai. Arman ya sauke kofin hannunsa a bisa center table ya kura mata ido. Sosai ya ji tausayinta yana tsirga shi yana jin wani santa yana fusgar shi. Sunanta ya kira a hankali cikin Turanci. "Me yasa kike kina har kike so ki kashe ni?" "Saboda ba zan taɓa yarda da keta min haddi ba, ni ba fasika ba ce. Ban taɓa tarayya da wani namiji ba kuma insha Allahu sai mijin aure na." Ta ba shi amsa a kausashe. Arman ya so yi mata tafi domin ƙarfin zuciyarta ya burge shi. "Da kyau Safinat, in na biya sadaki zaki yarda da ni? Ba zan auri wanda ban san asalinsa ba, sannan ni ba zan yi aure a ƙasar da ba tawa ba. Ni dai zan roƙe ka don Allah ka ƙyale ni na tafi." "Za ki tafi amma an jima za ki dawo. Wuce da ita ka sa ta a mota." Ya kare magana yana kallon security ɗin. Safina ta tashi ta so ta bashi amsa amma sai ta tashi. Amma fa zuciyarta tana kisima mata irin mugun abin da za ta shuka mishi anjima. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.